Akwai wasu mentality da muke da su 'yan Arewa, sorry, wasu muke da su, kamar ni dai yadda na fuskanta ko a cycle ɗin da nake ni zan ga kamar ana ɗan irin ɗan musguna wa mata. Ba wai na ce a saki mace, kamar yanzu mama na mace ce, daga kan mamana na fara ƙaunar mata. So everyone da zan ƙauna bayan su ne, and ba na son gaskiya su sha wahala, because in ka duba tun da suka zo duniya da ɗawainiyar da suke, a wahala suke. So don me saka kai kuma as man wanda maybe yes, mace ce ta haife ka, dole za ka ba wa mace wahala, za ka mata ƙara, za ka mata tsawa, za ka ko me za ta yi, ko me za ta yi, bata cancanci haka ba. Idan muka kalli Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana respect ɗin mata, ƙananan yara, kuma yana daraja su, har ƙawayen matansa yana girmama su. So mu suwaye da ba za mu girmama su ba? Kuma duk wata ni'ima da za mu samu a gurinsu ne, don da ba su kama duniya ba za mu samu wannan ni'imar. Sannan duk abin da kake so kai achieving, me saka aka ce kai wa uwa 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 biyayya? A irin wannan abin shi ne yake ƙara sawa. To Allah ma fa da kansa ya daraja su, me saka mu za mu wulaƙanta su? Me saka za mu irin like musguna musu, irin ɓata su, ko mu sa su kuka, ko mu saka irin su ji babu daɗi? Tunda mun san cewa akwai wani emotion da suke shiga na daɗi da rashin jin daɗi time to time. Allah ya jarabce su da wannan canjin abin nan ɗin, canjin mood ɗinsu yana yawan canjawa daga lokaci zuwa lokaci. So ka zama mai haƙuri da rayuwa da su. Shi saka in aka ce mace tana da wani hali wanda bai da kyau, sai ce ni ban mace ba, da halayenta mai kyau.
So dama wasu kan ja da baya a duk sanda Allah ya musu wata halitta saɓanin yadda mutane ke gani. Wasu kuma kan yi amfani da wannan su samu dimbin nasara a rayuwa. Kai Allah ya baka murya shigen na mata, ya kake yi wajen juya
No, muryata ba shigen na mata ba ne, muryata ta mata ce. Kuma muryata irin like, sorry na katse ka, muryata har ma matan suna cewa muryarka ta fi tamu daɗi. Kuma ni ma na roƙi Allah, na ce na so voice ɗina ya fi haka daɗi. Kamar yanzu ni voice ɗina na san cewa ba zuwa ne, akwai wanda suke ara su yafa wa kansu, akwai AS, akwai wanda su naturally ne. Kamar ni ba zan ce ni natural ba ne, saboda ban san baka sai wayanda suke kallo na yanzu ba su san ni ba, amma dai ni ina da yaƙinin cewa babu wani abu da zan yi na canja rayuwata.
A yau idan baka raye, da me kake son a tuna da kai?
Sana'ata da kuma abin da na yi na alkhairi. Ban san duniya ta manta da ni, ba na son abin da duniya za ta irin manta da ni. So duk abin da ke saka ni kuka sometimes, mene wa duniya wanda irin like zan ji in na mutu an binne ni, mutane za su dawo su ci gaba da abubuwansu haka. Na sani za a yi, kowa zai tafi, kowa zai manta da wannan abin. Normally za ka ga Allah yana sakawa mutane mantuwar wanda ya mutu ɗan kaɗan, amma ni ban san duniya ta daina.
Ba ka san duniya ta manta da kai.
Ban san duniya ta manta da ni. Irin like za a manta da ni, amma dai time to time a ɗan dinga ɗago labari na, at least za a maka addu'a.
Wani abu ka taɓa gani ƙarƙashin irin wannan gwagwarmaya da kake na foundation, ma'ana gidauniya, wanda ba za ka taɓa manta ba, wani abu da ka gani ya taɓa maka zuciya da ba ka taɓa manta ba?
Ha, in na tuna cewa inda nake muna cin abinci, akwai mutanen da kaga foundation ɗina tana magana akan ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, da only abin da nake. Ya zan yi na ciyar da mutane, ya zan yi na ba mutane sutura? Idan ka ɗauki lokacin sanyi, za ka ga mutane a ƙauyuka, ka san ƙauye akwai ƙarancin gidaje, ƙauyukan da babu ko wutar lantarki, akwai sanyi, ya suke rayuwa? Kai da Allah ya saka maka riga, ya maka sutura, ya baka environment ɗin da yake da mutane da yawa da gidaje da yawa, ba za ka ji sanyin da suke ji ba. So zan je na kula da wannan al'umma, za ka ga suna taimaka mini, customers ɗina, abokanai, Family haka masu support ina duka zan yi wannan project ɗin. In ka ɗauki abinci, na ci abinci mai kyau, to ya za a yi na kusa da ni ya ci? Ba na son ga mutum yana jin yunwa. Normally ba na so. So in ka kalla ba kaga ba ni nake yi da kuɗi na ba. Irin a da shekarun baya, farkon buɗe foundation ɗina, na yi da kuɗi na, amma yanzu ba na yin komai da kuɗi.
Ya kuke samun donor?
Al'umma, kuma mostly customers ɗina ne mata. Mata sun fi irin support ɗina, ban san me ya saka ba. Amma kuma ina addu'ar Allah ya kawo maza su ma su ci gaba da yi. Ba na ce maza ba sa yi ba, kawai a cikin foundation ɗina mata ne, 99.9% mata ke sadaka. This is kamar ni'imar Allah wanda Allah yake ƙara sa maka ka yadda da cewa mace tana da daraja da kima. Ko da mijinta ne zai bata kuɗi ta yi sadakar, ai ta gurin ta ta fito. Masu amma ina addu'ar Allah ya sa maza su dinga, ina ji zan ji daɗi idan na ga maza suna supporting ɗina 100%. Shawarar da zan ba maza, ita mace duk yadda take tana son ka kula da ita, ka ji ta a ranka ko yaya ne, kuma sannan ka yabe ta idan ta yi abin da za a yaba mata, kuma idan ta yi ba daidai ba, ka cikin hikima da hikaya ka nuna mata ta yi ba daidai ba.